Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan da ake gani ɗan za a ga na yi column da gida-gida da wasu abubuwa da waye da waye. So assignment zan bamu yanzu yanzun nan, ko in ce aiki zan bamu mu da muke wannan class ɗin, kowa ya je ya yi shi, ya gwada ya gani. In ainihin ka fitar, to za ka ɗan ƙara ganewa, sannan kuma za ka fuskanci inda lecture take amfani. Za mu yi amfani da shape tool ne da kuma ainihin trend line. Yanzu zan goge wannan, misali zan zo na goge su gaba ɗaya, zan danna kamar yadda na gaya mana, na goge komai da komai, chart ɗina ya zamo wannan. So abin da nake so, abin da za mu fara yi na farko shine za mu zo mu fara yin wani abu da muke kira, misali za mu canja view ɗinmu mu koma daily time frame. Zan komar da shi daily time frame, zan danna ya komo wannan gurin. Gashi nan. So abin da zan yi kawai daga wannan M ɗin, gashi kowa ya je wanda za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da wannan CHF ne, gashi USD Swiss francs za ka yi amfani da shi. So abin da nake so a yi shine za mu zo nan gurin, nake so a sawa kala, misali kamar yadda zan yi, misali gashi nan, nan gurin zan sa mai wannan kala. So amma da farko ina so a fara saka mashi a wannan layukan, duk da su za mu yi amfani. Za mu yi amfani da wannan vertical line, za mu saka na ƙarshe, last candle da ya saka. Sannan za mu ƙara ɗaukan wani vertical line ɗin, za mu zo mu saka wa wannan gurin shi ma na ƙarshe. Za mu ƙara ɗaukan wani vertical line haka, za mu zo mu saka wa wannan last ɗin. Za mu ƙara ɗaukan vertical line again, za mu zo mu saka wa misali wannan, za mu saka masa. Sai mu ƙara ɗaukan vertical line again, mu zo mu ƙara saka masa, mu saka wa wannan misali na bayan wannan. Wannan shine abin da za mu yi. So bayan mun gama wannan, sai kuma mu bi su, ko kuma bari mu yi har ƙarshe, har inda za mu tsaya. Misali za mu zo mu yi haka, wannan shi ma za mu saka masa daga inda ya fara tashi za mu je. So wannan ina jin a haka za mu bar shi. So ga shi nan abubuwan da za mu yi. So za mu zo mu sassaka musu waɗannan layukan. So sai mu koma ainihin 4 hour, za mu komar da shi 4 hour. To sannan sai mu zo kuma mu yi colouring ɗinsa. So za mu zo mu saka kala, misali kala, za mu zo wajen shape, sai mu saka wannan gurin kala, sai mu canja kalar ya koma yellow, misali haka, mu mayar da shi yellow, ga shi nan. So sai na ƙara dawowa nan gurin shi ma, sai na saka masa haka. Misali shi ma na zo na ɗauki kala, shi ma na saka wannan gurin haka, shi ma na saka masa kala. Still sai na ƙara komowa nan gurin, shi ma na ɗauka, shi ma na sa masa kala, ga shi nan kamar yadda ake gani, shi ma na sa masa kala haka. Sai nan gurin shi ma sama, na ƙara zuwa nan, misali shi ma na zo na saka masa kala haka, na sa masa kala haka. Sai nan gurin shi ma da ya taɓa, shi ma zan zo na same shi, na saka masa kala haka. An gane? Sai na ƙasansa shi ma zan zo na sa mashi wannan rectangle ɗin, ga shi nan. So na riga na sassaka a 4 hour. Sai kuma nan gurin shi ma zan zo na sa mashi rectangle ɗinsa, ga shi nan, zan saka masa, gashi nan zan saka masa. So abinda misali, okay, sorry, 4 hour, gashi nan na sassaka kala. To duba tunda dai kasuwanmu daga nan ta fara tashi, misali daga nan ta fara yin sama, so zan juya sai in mayar da shi a line chart. Misali zan zo nan gurin, sai na shiga settings, sai na shiga wajen chart. Zan shigo wajen chart inda aka ce chart ɗina, gashi. Sai na zo sai na danna, sai na zaɓi line chart, sai na koma candle ɗin nan, gashi na mayar da shi. So zan zo sai na yi amfani da wannan line. Misali zan zo sai na saka wannan trend line ɗin, sai na saka wannan trend line, zan saka shi, zan saka trend line haka, zan bar shi. Sai na ƙara dubawa shi kuma wannan, sai na zo sai na yi amfani da ainihin trend line, amma zan rubuta shi a tsaye, na saita komai da komai. Gashi nan, gashi nan. Misali zan zo na sa shi haka, Zan zo na saka shi haka. Misali, zan sa shi haka, sai na canja mai kala, sai na yi haka, ce ya komo, ya koma ja. Gashi nan na saka shi. Shi kuma wannan shi ma sai na ƙara zuwa nan gurin. Misali, nan gurin zan zo, shi ma sai na saka mashi trend line. Gashi nan haka, sai na saka mashi wannan layin trend line haka. Gashi nan. Shi ma wannan still zan ƙara zuwa na saka mashi trend line. Za a ga kamar wasa nake so, ba wasa nake ba, ina so kowa ya je ya yi waɗannan abubuwan. Sannan kuma ka zo ka fitar yanda abin yake. Gashi nan za ka sassaka. Misali, gashi nan na sassaka waɗannan abubuwan. Duk inda kake da touch guda biyu yayi haka, so ka saka shi kawai. Nan ma sama still muna da touch guda biyu a wannan gurin da muka fara yin ƙasa nan. Gashi nan touch guda biyu, mu saka shi. So gashi nan misali. So shikenan, gani za mu komar da shi ainihin, za mu komar da shi. Okay, still ma wannan muna da touch guda biyu shi ma. Gashi nan za mu saka trend line ɗinmu, za mu zo mu sa shi haka. Gani, sai mu saka shi a nan gurin. Sannan again za mu ƙara zuwa nan gurin shi ma, mu ƙara dubawa ko muna da touch guda uku. Eh, za mu saka. Nan ma muna da touch, gashi nan muna da su guda ukun nan. So wancan fake out ne, kan mu damu. Gashi nan. So gashi nan mun riga mun yi, yanzu mun fitar. Sai mu koma mu mayar da shi ainihin a chart ɗinmu, mu koma settings mu mayar da shi, sai mu gani, mu ga ya zamuyi. Sai mu koma mu mayar da shi ainihin ya koma candlestick, sai mu koma. So kun ga abubuwan da muka yi yanzu, kun ga abubuwan da muka yi. So waƴannan wicks ɗin da kuke gani da wasu abubuwa da waye da waye, shi ma yana part na candle, amma kuma ana buƙatar su. Kar wai ka ce za ka yi amfani da line chart shi kaɗai ba tare da ka yi considering wick ba, saboda wani lokacin wannan wick ɗin akwai abin da yake kawo shi da kuma abubuwan da suke wannan. So ala ayyi halin, wannan shine dai abin da nake so a yi. Kowa yanzu zai je wannan gurin, ga ainihin kuɗin da wannan ɗin da za a yi amfani da shi, currency pair ɗin da za a yi amfani da shi. Za a yi amfani da USD Swiss francs za a yi amfani da shi. Za a fara da, bari in sa period separator, sai mu ga daga ina za mu fara. Gashi nan. Ina so kowa ya gwada wannan abun saboda zan gaya mana amfaninsa da kuma mahimmancinsa da waye. Bari in sa period separator shi ma. Gashi nan na saka ta, shine zai nuna mana dates ɗin da za mu fara. So yanzu kun ga daga inda muka fara. In muka koma daily time frame, koma daily time frame, so kun ga mun fara daga nan kenan. Sai mu zo mu sa vertical line. Gashi nan vertical line, saka shi a nan. Mu zo mu ƙara saka wani vertical line ɗin a nan, sai mu zo mu saka shi a nan shi ma, sa shi a nan. Sai mu zo mu ƙara saka wani vertical line ɗin, gashi nan haka, shi ma mu matsar da shi. Sai mu ɗan jawo chart ɗinmu, mu saka nan, saka vertical. Gashi nan shi ma mun saka. Sai mu zo mu ƙara saka wani har sai mun je can gurin. Gashi nan, sai mu sa shi a nan. Sai mu danna wani, sai mu danna wani, gashi nan. Sai mu ƙara danno wani, gashi nan. Yawwa, so gashi nan kun ga yanzu abubuwan da muka yi kenan, wayannan gida-gidan da komai da komai. Abin da nake so mu gane ko mu ɗauka a nan shine, ina so mu gane cewa in mun zo yin analysis da structure da komai, wata structure ɗin ba ta completing sai an shiga watanni. Kamar za a fara wannan watan, ba za a gama ta ba sai wani watan. Haka wani shape in za ka yi analysis, wani abun shi ma baya gamuwa sai an shiga ainihin misali wani kwanaki. Kamar misali, zan ba mu misali guda ɗaya. Idan ga masu trading, akwai abin da muke kira head and shoulder. So nan gurin za mu ga kamar ya fitar da formation na head and shoulder ne. Misali, gashi nan muka zo muka yi haka. Misali, muka zo muka yi haka, sai a ce amma ya zo shi ne in form of continuation a pattern kenan. Sai muka zo muka yi haka. Misali, bari in canja mai kala, bar shi a haka. Gashi nan muka zo muka yi haka, wannan arrow ɗin, sai arrow ya gama, misali ya zo ya mana haka.
Misali, kafin mu zo analysis, mu koma nan haka, ya zo ya mana wannan, ya zo ya mana haka. Misali, gashi nan, gashi nan. Sai mu ƙara dawowa haka, mu dawo mu danna wannan shi ma, gashi nan, mu danna, gashi nan misali. Sai mu ƙara komawa, misali nake bamu, misali gashi nan. Sai aka shigo nan, aka zo misali ana zana ga ɗaya shoulder ɗin ta nan, sai na rubuta ta haka misali, gashi nan. Sai na koma can. Kun gani? So wannan shine formation ɗin misali da ya fitar mana. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da nake so mu ɗan gane. So kun ga shape ɗin da ya bada. So amma wannan wick ɗin nan shine ainihin layin mu, that is gashi nan wannan wick ɗin, gashi nan. Kun gani? Shi wick ɗin nan shine abin da zai bamu ainihin abin da ake kira wannan neckline kenan. So idan kuma za ka yi amfani da shi a matsayin misali rally base rally, ko kuma za ka yi amfani da shi a matsayin misali ya yake da suna, flag kenan, that is bearish flag kenan. To kaga za ka yi amfani da shi kamar haka kenan. Za ka zo ka rubuta misali, aka zo ka rubuta kasuwa ta yi haka, sai ta zo ta yi wani abu haka, sai ya breaking. To kaga nan kenan, wannan shine abin da ya riga ya faru. So yana nuna cewa hakan za ta yi. So mun zo mun yi haka, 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 sai ya bamu mai head and shoulder. So wannan shine abin da nake so mutum ya yi tracing. Kowane sama, kowanne akwai pattern ɗin da yake bayarwa. So wannan shine ɗan aikin da nake so a je a yi. Kowa ya je wannan aikin, insha Allahu za mu zo kowanne mu yi bayani a kai. So haka idan muka dawo sama, muka koma 4 hour ɗinmu, muka koma 4 hour ɗinmu, idan muka dawo za mu ga a 4 hour me muka samu. Za mu ga mun samu M ne, gashi nan M muka samu, that is muna kiran shi a double top. Ko wannan misali ne fa kafin mu zo haka. Wannan shi ma ga abin da muka samu misali, shi ma gashi nan mun samu. So wannan shine abin da nan ma dai gashi nan abin da muka samu shi ma dai za mu gani, gashi nan M M. Wannan wick ɗin ba shi ba ruwanmu da shi, gashi nan. So amma wick ɗin nan shi ma akwai abin da yake faruwa. So shi nake so mutane kowa mu je mu yi insha Allahu. Allah Ubangiji ya bamu nasara. Yauwa, bayan ka gama misali, bayan ka gama ainihin fitar da waɗannan abubuwan, ka fitar da point point, ka riga ka saka wannan aikin naka. So sai kuma ka zo wajen saka indicator. Akwai inda muke bayani akan indicator, kamar yadda na yi bayani cewa ga inda muke zuwa. Za mu zo mu danna wannan F ɗin, a function kenan, za mu danna ta. Idan muka danna, so za mu zaɓi indicator guda ɗaya wacce za mu saka yanzu, wacce za mu yi amfani da ita cikin sauƙi. So wannan Bollinger Band ɗin ita za mu ɗauka yanzu, za mu saka Bollinger Band, za mu sa shift da period da shift da komai, za mu bar shi a haka. Za mu canja mata kala kamar yadda kuka gani, za mu bar ta a haka. Sannan levels ɗinmu za mu zo mu saka misali 3, level 3. Sannan za mu zo mu yi adding wani, mu sa misali off level, okay, down level misali, za mu sa shi haka level. Sannan sai mu zo mu bar shi a nan misali 20 20. Mu ƙara saka, mu ba shi kala, misali mu ce red. Mu ƙara bawa nan, mu zo mu ba shi misali 30, okay, 50 misali. Nan mu zo mu ce mu bar shi a shi ma middle misali. Mu ƙara sakawa, sai mu zo mu ce nan misali 100 100. Sai mu ba shi mu ce upper misali, mu ce upper level, middle level misali, gashi nan. Sai mu bar shi a haka. Sai mu koma baya, sai mu zo nan kamar yadda na gaya mana cewa duk abin da za mu yi sai mun zo mun danna done. Sai mu danna done misali, gashi nan mun bar shi. So gashi nan yanda kuke gani, mun zo, idan ka taɓa ta za ka ga abin da take nuna maka. Gashi nan za ku gani guraren da na yi wa kala su ne guraren da ta jujjuya ta komai. Bari in ƙara canja kalar ta saboda mu gane, domin mu ga abin. Misali, bari in ba ta Kalar da za ta fi fitowa, bari in ba ta red. Gashi nan, kun gani, red ya fi fitowa ko? Gashi nan yanda kuke gani, red ya fi fitowa. So bari in koma wannan, a one minute time frame ne, muna 4 hour. Gashi nan, za ku ga duk inda ya ɗan mommotsa da inda na sassaka wa kala a baya, za ku gani a ta riga ta yi waɗannan abubuwa. Still bari in ƙara komawa na ƙara decorating ɗinta, ƙara zuwa, sai na zo na ce misali deviation, na bar shi a haka, komai da komai. Bari in bar ta haka. Kun gani, za ku ga duk inda na sa wa kala, za ku ga gurin da ya juya ne. So wannan kenan, shine abin da za a yi. Wannan kawai shine abin da nake so a mun. Ka yi komai, ka saka indicator, ka gano, sannan ka gane wane shape ya fitar a lokacin da za a fitar. Sannan idan kana so ka tabbatar da wane shape ne ya sa ya juya, sai mu koma ɓangaren misali settings, mu zo nan gurin, mu zo settings. In muka zo settings, za mu danna nan, za mu cire abubuwa guda uku, mu bar ita wannan indicator ɗin. Za mu cire period separator, sannan za mu cire wannan candle line, candle ɗinmu za mu mayar da shi misali line chart, za mu komar da shi line chart. Sannan kalar candles ɗin, misali, bari ku koma, kun ga na mayar da shi line chart. Kun gani? Kun ga na mayar da shi line chart. To a nan ake gano pattern da komai da waye, wanda duk za mu yi bayani a kansu. Gashi nan na mayar da shi line chart da komai da wasu abubuwa. Kun gani? Kun gani? Kun gani ko? So ban sani ba dai ko ana ganewa. Kawai dai abin da nake so, ina so mutane mu je, don Allah mu yi ƙoƙari mu gwada wannan abun, mu yi ƙoƙari mu gwada shi, mu yi yanda muke yi. Sannan na mayar da shi line chart, gashi nan komai da komai kuna gani yanda abin ya kama. So bayan wannan kenan, in muka ga dama za mu iya zuwa Bollinger Band kenan. To ya ake gane ta ko ya ake trading da ita, zan zo na mana bayani. Kamar nan gurin da ake gani, in aka kula IM ce ta fita, amma banda M ɗin kuma ga W nan a ƙasa ta riga ta fita. To wannan W ɗin shi ya bada damar wannan saman aka taho da wannan saman, gashi nan. To shi ne ya bada dama. Misali yanzu in ina so na fitar da ita haka, in ce misali ga M nan ɗita ta fita, sai aka yi M. To amma daga nan sai aka zo aka yi W, aka koma saboda ai completing na M ɗin nan. An gane? To abin da ya faru kenan. Da aka zo aka yi haka, gashi nan, misali aka zo aka yi wannan shape na M, gashi nan, sai aka yi wani abu, sai aka yi W, sorry, aka yi shape na M, gashi misali M, aka yi haka, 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 sai aka yi haka, sai aka yi haka. An gane? To wannan shine shape ɗin da ya fita. Idan ka kula da shi, zaka ga shape ɗin ya fita complete. An gane? To wannan tunda dama reversal pattern ne, reversal pattern muke kiransa, reversal pattern. Wannan shi muke kira reversal pattern. To wannan shine assignment ɗin, ko in ce aikin da kowa zai je ya gwada. Kai ta playing around wannan, duk wani pattern da ka gani, duk wani shape da ka ga ya motsa, kai ƙoƙari aka fitan mana da shi insha Allah. Wannan shine abin da nake so a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.